Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa Isra'ila ta tunzura musulman duniya bayan minista Itamar Ben-Gvir ya jagoranci Yahudawa zuwa masallacin Al-Aqsa, ya karya dokar da ke hana su yin ibada a wurin. Sannan ya yi kira da a mamaye zirin Gaza gaba ɗaya. Wannan ya ƙara hura wutar rikici da ta tayar da hankalin musulman duniya yayin da wahalhalu ke ƙaruwa a Gaza. A wani labarin kuma za ku ji cewa tattaunawa tsakanin Beijing da Washington ta tsaya cak saboda saɓani kan sayan ɗanyen mai daga Iran da Rasha. China ta ƙi yarda da matsin lambar Amurka, tana kare muradanta. Duk da sassaucin Trump, Beijing bata ja baya ba, dangantakarta da Iran da Rasha na da matuƙar muhimmanci a gare ta. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump ya matsar da jiragen ruwan nukiliya kusa da Rasha, yana barazanar ƙaƙaba takunkumi idan har Putin bai kawo ƙarshen yakinsa da Zelensky ba. Rasha ta ƙwace birane a Ukraine yayin da ita ma Ukraine ta kai wani mummunan farmaki. Trump na ɗaukar matakin rashin tabbas wanda ke barazana ga zaman lafiyar tsaron duniya baki ɗaya. To bari mu fara da Gaza, inda wahala ta koma tamkar wata sabuwar hanyar rayuwa. A kullum labarin daidai ne, wato mutuwa saboda yunwa, jefa kayan agaji ta jiragen sama, hare-hare ta jiragen sama da kuma kayan agajin da bai wadata ba. An daɗe ana ta yin maganganu kan wahalhalun da fararen hula ke sha a Gaza, sai dai amma ba su kaɗai ke shan wahalar ba, akwai mutanen Isra'ila da Hamas ke garkuwa da su. A halin yanzu ana zargin cewa akalla mutane 25 ne Hamas ke riƙe da su a Gaza. Hamas ta saki faifan bidiyo na wasu daga cikinsu. A ɗaya bidiyon an ga wani da Hamas ke garkuwa da shi yana tonon rami da zai binne kansa. A wani bidiyon kuma wani ya bayyana cewa yanzu haka yunwa ke ƙoƙarin kashe shi. Dole ne na gargaɗe ku, kallon wannan bidiyon yana da tada hankali da kuma sosa rai.
מה שאני עושה עכשיו, אני חופר את הקבר, קבר שמיועד מבחינתי לי, כי כל יום שעובר הגוף שלי הולך, נחלש, נהיה רזה יותר וחלש יותר. מבחינתי זה נראה שאני בדרך למוות שלי.
אני על סף מוות, ואני בטוח שכמו שאני, כל האסירים האחרים באותו מצב נפשי ובאותו מצב גופני, אני בטוח בזה. בבקשה תעצרו את הגיהנום הזה שאנחנו נמצאים בו. בבקשה תעצרו את הסבל הזה שאנחנו נמצאים בו. רק תיתנו לנו אוכל, אם לא בשביל רצועת עזה, בשביל החטופים. בבקשה תכניסו לנו אוכל ושתייה.
Dabarar Hamas ta sakin waɗannan bidiyoyi a bayyane take, sun fahimci cewa ra'ayin duniya yana sauyawa a sannu, kuma sannan wannan sauyi har a cikin Isra'ilan kanta mutane sun fara yin magana a kai. Yanzu suna neman a cimma yarjejeniyar sakin fursunonin yaƙi da Hamas domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi gaba ɗaya. Kuma a jere Hamas ta saki waɗannan bidiyoyi, manufarsu ita ce motsa zukatan jama'ar Isra'ila domin su goyi bayan ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Kuma haƙiƙa idan mutum ya kalli waɗannan bidiyoyi, to dole ne za su sosa masa rai, amma banda Benjamin Netanyahu. Ba wai sulhu suke so ba, suna so ne su karya mana ƙwazo ta hanyar amfani da waɗannan faifan bidiyoyin masu ban tsoro da yaɗa ƙarya da jita-jita mai ban tsoro a faɗin duniya. Amma ba za mu tsaya ba. Na ƙara ɗaukar alwashi da ƙudurin kuɓutar da mutanenmu da aka yi garkuwa da su tare da shafe Hamas daga doron ƙasa. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya tashi zuwa New York domin halartar zaman gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Batun da za a tattauna a kai shine batun mutanen da aka yi garkuwa da su da ke tsare a hannun Hamas. Isra'ila na fatan amfani da waɗannan bidiyoyi wajen juya ra'ayin duniya game da wannan yaƙi, amma hakan zai iya gagara, domin kuwa ga abin da ke faruwa a Gaza. Yara na gudu cikin matsananciyar yunwa suna bin motocin agaji, suna tattara garin fulawa da ya zube a ƙasa. Ta yaya Isra'ila za ta iya kare kanta daga wannan hali da ta jefa mutanen Gaza? A halin yanzu 'yan Gaza na fuskantar hare-hare guda biyu. Na farko hare-haren sojojin Isra'ila, inda akalla mutane 41 suka mutu a iya jiya, ciki har da masu neman kayan agaji guda 20. Na biyu yunwa da kunci, inda iya matsakaicin motoci 87 ne kacal ke shiga Gaza a kowace rana, alhalin ana buƙatar aƙalla guda 600. Yunwa yanzu ta koma dabarar yaƙi.
Wannan yunwa ba iya 'yan Gaza kaɗai ke shanta ba, har da mutanen da Hamas ke garkuwa da su. Ga abin da Hamas take cewa, bari na karanto muku. Ba ma ba wa mutane da muke riƙe da su wani fifiko. Idan an shigo da ƙarin kayan agaji, to za mu ba su abinci, idan ba haka ba kuwa, to su ma za su ci gaba da fama da yunwa kamar sauran mutane. Netanyahu yanzu yana fama da ɓangarori biyu. Na farko mutanen duniya waɗanda ke goyon bayan 'yan Gaza, na biyu kuma mutanensa na gida waɗanda ke so a dawo da mutanen da Hamas ke garkuwa da su. A jiya an gudanar da zanga-zanga daga duka ɓangarorin guda biyu. A Austria dubban mutane sun fito suna adawa da yaƙin. A Isra'ila ɗaruruwan mutane sun fito suna kira da a cimma yarjejeniyar da za ta sako musu mutanen da ake garkuwa da su. Abin tambayar a nan shine, shin me ke faruwa game da tattaunawar zaman lafiya? Wakilin Trump Steve Witkoff ya ziyarci yankin Gabas ta Tsakiya a makon da ya gabata, sai dai yanzu ya sauya hanya, zai koma kan rikicin Ukraine a wannan makon, wataƙila ma mako mai zuwa zai dawo kan Gaza. Wannan abin dariya ne, domin kuwa tattaunawar tsagaita wuta ta wargaje tun watan da ya gabata a Doha. Rahotanni na cewa Isra'ila ba ta da sha'awar dawowa kan wannan tattaunawa. Netanyahu na son amfani da hanyar ƙarfin soji ne kawai, yana fatan ceto mutanen Isra'ila daga hannun Hamas da ƙarfin yaƙi da tsiya-tsiya, sai dai hakan na nufin yaƙi zai ci gaba. Ko da bai fito ya faɗi hakan a fili ba, muggan maganganun 'yan siyasar da ke goyon bayan gwamnatinsa sun nuna haka. Itamar Ben-Gvir, ministan da ya fi kowa tsatsauran ra'ayi a gwamnatin Netanyahu, ya ƙara haifar da wani sabon rikici. Ya jagoranci wani rukunin Yahudawa zuwa masallacin Al-Aqsa da ke gabashin birnin Ƙudus. Wani wuri ne mai cike da rikici da sarƙaƙiya. Al-Aqsa na daga cikin wuraren ibada mafi tsarki ga Musulmai. Yahudawa na kiransa da Temple Mount. Musulmai kuma na kiransa da Haramin Al-Sharif. Jordan ce ke kula da wannan wuri tun da daɗewa. Dokar da ke aiki a wurin ita ce Yahudawa na iya kai ziyara masallacin, amma ba su da damar yin ibada. Sai dai Ben-Gvir ya karya wannan doka a bainar jama'a, ya jagoranci ibadar Yahudawa a cikin masallacin. Sannan abin da ya fi muni cikin wannan al'amari shine ya yi kira da a mamaye Gaza gaba ɗaya. Daga nan, daga Temple Mount, wuri mai alfarma, muna aikawa da saƙo, ya kamata mu mamaye Gaza gaba ɗaya, mu kafa ikonmu a can ɗin, mu kawar da ƙungiyar Hamas, sannan mu buɗe ƙofofin fita daga waɗanda ba sa son zama a Gaza. Wannan ita ce hanya guda ɗaya tilo wajen dawo da mutanenmu da ake garkuwa da su da samun nasara a yaƙin nan. Wannan furuci na tunzura Musulmai a ko'ina a faɗin duniya ya ƙara jefa wutar rikici a cikin lamarin. Su ne abokan siyasar da ke riƙe da gwamnatin Netanyahu, amma har wasu ke mamakin dalilin da ya sa wannan yaƙi ke ci gaba. Yaƙi yana ci gaba ne domin shugabannin Isra'ila suna so ya ci gaba, domin Hamas ba za ta sauya ra'ayi ba. Suna so su tsira don kare mutanensu wata rana. Netanyahu ba zai janye ba, yana so ya tsawaita wannan rikici don tsawaita siyasarsa. A wani labarin kuma za ku ji cewa tattaunawar kasuwanci tsakanin Beijing da Washington ta tsaya cak. Saɓani ya kunno kai kan makamashi. Amurka na son China ta daina siyo man fetur daga Iran da Rasha, sai dai China ta ƙi yarda da hakan. A makon da ya wuce wakilan ƙasashen biyu sun gana a birnin Stockholm. Manufarsu a nan ita ce a kaucewa ƙarin haraji sannan a samu daidaito a kawo ƙarshen wannan turka-turka. Amma har yanzu ba a cimma wata yarjejeniya ba. China ta ce ba za ta lamunci tsangwama da tilastawa ba. Ga abin da wakilin China ke cewa. Tsangwama da tilastawa ba za su haifar da wata mafita ba. China za ta kare cikakken ikon mulkinta, tsaronta da kuma muradanta na ci gaba. A zahiri, China ce ke buƙatar man Iran kuma ita ke sayen gibi mafi girma a duniya. Kusan kashi 80 zuwa 90 cikin 100 na man Iran yana zuwa ƙasar China, sama da ganga miliyan 1 a rana. Wannan ne ke tafiyar da tattalin arzikin China akan ƙafafunsa. Ku tuna da abin da ya faru a watan Yunin wannan shekarar. Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Iran kuwa ta yi barazanar rufe mashigin ruwan Hormuz. Amma wannan hanya ta mashigin ruwan Hormuz na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ita ce hanyar kashi 20 cikin 100 na ɗanyen mai da gas na duniya ke bi. Yawancin wannan mai kuma na tafiya ne zuwa China. Saboda haka ne China ta hanzarta ta yi kira ga Iran da ta dakata da rufe mashigin ruwan Hormuz. Kuma wannan kira ya yi tasiri domin daga ƙarshe Iran ta fasa rufe hanyar. China tana sayan mai mai yawa daga Rasha, ita ce ta biyu mafi yawan siyan ɗanyen mai a Rasha bayan Indiya.
A watan Afrilu, China ta ƙara yawan shigo da mai daga Rasha da kashi 20 cikin 100, tana sayan sama da ganga miliyan 1 a rana. Don haka duka dangantakar da ke tsakanin China, Iran da kuma Rasha na da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Su ne ke ba da makamashi da ke taimakawa tattalin arzikin China. Saboda haka China ba za ta yarda ta yanke waɗannan hulɗoɗi ba saboda barazanar Trump. A taƙaice dai matsayar China tana kama da ta India, amma ga abin mamaki, Amurka na baiwa India gargaɗi cikin kakkausar murya yayin da suke taka tsantsan wajen zaɓar kalmomin da suke amfani da shi kan China. Ku saurari wannan jawabin. 'Yan China suna da ƙwarewa a tattaunawa, amma mu ma muna da tamu ƙwarewar. Na gana da mataimakin Prime Minister Julie Fan, mutum mai basira kuma mai ƙwazo. Mun bayyana matsayarmu sosai. Ina ganin akwai alamun cimma yarjejeniya. Wannan su ne kalaman Washington, sai dai har yanzu Beijing bata tabbatar da komai ba har yanzu. Wannan zama na Stockholm shine na uku a watan Afrilu. A baya ƙasashen biyu sun ɗora haraji wa junansu har na fiye da kashi 100 cikin 100, amma a watan Mayu an samu sauƙi a Geneva, sun yarda da dakatar da harajin na kwanaki 90. Amurka ta rage haraji daga 145 cikin 100 zuwa kashi 30 cikin 100. China kuma ta saukar da shi daga kashi 125 cikin 100 zuwa kashi 10 cikin 100. Yanzu dai wannan kwanaki 90 na ƙara kusantowa domin ranar 12 ga watan Agusta ce ranar ƙarewarsa. Abin tambayar a nan shine, to me zai faru bayan nan? Wato komai zai koma yadda ya fara, ma'ana dai haraji mai nauyi zai dawo. Wannan ne ke nuna raunin Trump a wannan rikici, shine ya fara amma lokacin da China ta mayar da martani sai ya ja da baya, ya yi ya rage harajin, sannan ya dakatar da dokar hana fitar da fasahar kwakwalwar kwamfuta, har ma ya ba da izinin sayar da sabbin kwakwalwar kwamfuta ta Nvidia H20 zuwa China. Duk da cewa waɗannan kwakwalen ana amfani da su wajen sarrafa makaman soji, kuma 'yan majalisar Amurka sun yi Allah wadai da hakan, amma Trump ya amince. Wasu daga cikin tsaffin jami'ansa sun rubuta wasiƙa mai zafi suna sukar matakin na Trump. Ga abin da wasiƙar ke cewa: Muna ganin wannan mataki ne mai haɗarin gaske, wannan zai iya raunana ƙarfin tattalin arziki da na sojin Amurka, musamman a fannin ƙirƙirarriyar basira ta AI, wanda ke zama muhimmin ma'auni wajen jagorancin duniya a ƙarni na 21. Amma wannan wasiƙa ba ta canza komai ba, Trump ya ci gaba da sassauta matsayinsa kan China. Wataƙila yana ƙulla yarjejeniya ne ko kuma yana neman yin hoton gaisuwa da Xi Jinping. Ko da yake yanzu abin ya tsaya cak, ana neman komawa gidan jiya, domin kuwa China ba ta firgita ba kuma ba ta da aniyar ja da baya. A wani labarin kuma za ku ji cewa a jiya ne muka faɗa muku wata katobara da Trump ya aikata a ranar Juma'a. Wato ya sanar da cewa ya matsar da jiragen ruwa masu ɗauke da makamin nukiliya guda biyu zuwa wani wuri da ya dace kusa da Rasha. Saurari hujjar da ya bayar.
We had to do that. We just have to be careful.
To dole ne mu aikata hakan, wata barazana aka yi kuma ba mu ga dacewar ta ba. Saboda haka dole ne mu kasance masu taka tsantsan. Wannan barazana ce ga al'umma, kuma muna so mu kare mutanenmu.
And we're going to protect our people.
Yana magana ne akan shafinsa na Truth Social, bai faɗi waɗanne irin jiragai ba ne, bai kuma bayyana inda aka tura su ba. Kawai dai kamar wani matashi ne da ke zargin wani a intanet. Trump ya ce Dmitry Medvedev ne ya tayar masa da hankali. Shi dai Medvedev tsohon shugaban Rasha ne kuma ya mayar da martani ne bayan da Trump ya buƙaci Rasha ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Ukraine kafin ranar 8 ga watan Agusta. Medvedev ya ce wa'adin wata hanya ce ta nuna shiga yaƙin. Trump ya ce ya ga wannan kalaman nasa barazana ce, shi yasa ya tura jiragen nukiliya. Amma sai dai kada ku bari labaran Truth Social na Trump ya ruɗe ku, wataƙila dama can Trump na da jiragen nukiliya kusa da Rasha. Wannan dai babban salo ne na kariya da hana kai hari na Amurka. Wannan sanarwar da Trump ya yi ba ta da wata ma'ana ta soji, sai dai siyasa kawai. Yana ƙoƙarin tura saƙo zuwa fadar Kremlin, yana so ya matsa wa Putin lamba. Ya riga ya tsayar da lokaci, yanzu ya ce dole Rasha ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta kafin ranar Juma'a, wato 8 ga watan Agusta. Idan ba haka ba zai ƙaƙaba sabbin takunkumai ba wai kawai ga Rasha ba, har ma da ƙasashen da ke hulɗa da ita. Sai dai shi ma kansa ya san cewa Rasha ba za ta damu da wani takunkuminsa ba, ko shi kansa ya faɗi hakan. Za mu sa takunkumai, amma suna da ƙwarewa wajen kaucewa takunkumai.
Sun saba kuma suna da dabarunsu.
So we'll see what happens.
To yanzu menene shirin Trump? Ya tura babban jakadansa na musamman Steve Witkoff zuwa Moscow. An ce zai gana da Putin kafin ƙarshen makon nan. Amma abin mamaki, Witkoff yana tattaunawa da Hamas da Iran da Isra'ila da kuma Rasha gaba ɗaya a lokaci guda. Kai ka ce ba shi da kalanda ko kuma yana amfani da wata kalandar ta daban. Rasha kuma ko kaɗan bata firgita ba, hasali ma sun gargaɗi Trump kan amfani da kalaman makaman nukiliya, amma suna nan da aniyar su ta yin sulhu. Muna kira ga kowa ya zama mai taka tsantsan wajen amfani da kalaman makaman nukiliya. Muna nan a shirye domin sulhu ta hanyar diflomasiya da siyasa. To yanzu bari mu koma filin daga. A ƙarshen makon nan Ukraine ta kai hari mai ban mamaki. Ta tura jiragai marasa matuƙa da dama cikin Rasha. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa kan bututun mai a birnin Sochi kuma ya haddasa gagarumar gobara. Wannan kuwa martani ne ga abin da Rasha ta aikata makon da ya gabata. Rasha ta harba makamai masu linzami da dama zuwa Ukraine. Ta farmaki biranen Kyiv da Mykolaiv. Aƙalla dai mutane 31 sun mutu a Kyiv. Wannan shine harin da ya fi kashe mutane fiye da kowane lokaci cikin shekara guda da ta gabata. Ta ƙasa kuwa, Rasha na ci gaba da samun nasara, ta ƙwace wani muhimmin birni a gabashin Chasiv. An yi shekara guda da rabi ana faɗa a wannan gari, amma ƙarshen Rasha ta yi nasara. Yanzu kuma suna ci gaba da nutsawa cikin Ukraine. Abin tambayar anan shine, shin ina aka dosa da wannan rikici? Shin Trump na ƙara tsananta al'amura ne ko yana warware su? Da alama dai yana ƙara dagula al'amura, domin yana nuna ƙarancin shiri da fahimtar rikicin. Na farko ya nemi su fara tattaunawa, sannan ya soke tallafin da ake turawa Ukraine. Daga baya sai ya sake dawo da tallafin, daga nan sai ya ce Rasha na da kwana 50 da su kawo ƙarshen wannan yaƙin. Daga baya kuma sai ya ce ya dawo da su kwanaki 10 zuwa 12. Yanzu kuwa ya kafa ranar Juma'a a matsayin ranar ƙarshe. Abin tambayar a nan shine, shin Trump yana tsammanin cewa tambaya cikin lallami da lumana za ta kawo sulhu? Ko kuwa jiragen ruwa biyu masu ɗauke da makamin nukiliya za su tsorata Putin? Ba haka lamarin yake ba, amma wannan rashin nutsuwa yana nuna ƙalubalen da ke tattare da shugaba maras tsari. Tambayar a nan ita ce, shin wace ƙasa ce daga Turai ta tura jiragen ruwa masu nukiliya kusa da Rasha? Ko kuma wace ce ta yi barazanar kai hari wa Rasha da makamin nukiliya? Amsar ita ce babu. Duk da suna goyon bayan Ukraine, sun san cewa suna da iyakarsu. Amma idan Donald Trump ne ke jagoranci, wa zai iya cewa ga abin da zai biyo baya? Wataƙila zai iya gajiya da Ukraine ya juya mata baya, ko kuma ya fusata da Putin sai ya harba makamai zuwa Rasha. Wannan rashin tabbas na Trump yana da haɗari ga duniya baki ɗaya. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.